Gode.
Ina jin baccin yamman nan da kika yi ne.
Ko?
Allah.
Yayi daidai, ni bindigar nan ne ba na son idan ka ganin ta kusa da ni.
Saboda me? Saboda kina gudun kirarinta?
Ƙwarai kuwa.
Ai babu wani abu. Ko ai wannan. Bari an ɗauke dai wannan ɗin tukunna, in matsar da ita gefe. Ga abar taki nan ba ki ɗauka ba.
Jira nake da ka za ka fiye na sani.
A'a, ga abarki, ai kin san na fi son ayaba.
Menene ake yi a cikin?
Wannan biki dai kin cika ruwa bakin ki. Daji. Haba.
Allah.
To. Saboda ke?
Kana ji?
Ina jin ki.
Baka tambaye ni labarin bikin nan ba.
Ya aka ƙare?
Da muka tafi. Ina gaya maka gidan bikin nan, ka san Allah? Da ka je? Ba ƙaramin daɗin bikin nan za ka ji ba.
Gaskiya ne.
Allah. Ina ta baka labari. Ka ga yadda aka yi a wurin bikin nan?
Allah.
Wallahi da a ce kana wurin kai karan kanka sai abin ya burge ka.
Ai shi yasa na ga kina ta sauri sai kin je.
Ina koyi rawa.
Allah.
Allah kuwa.
Wa suka gayyato?
Wannan ɗin nan shaga muni.
Kyakken kenan.
Wallahi shi suka ɗauko, ya iya kiɗa.
A ai na san za ku gwangwaje.
A'a, an yi rawa.
Ina ganin abubuwan nan dole ne sa a yi maganin su. Magunan nan wataƙila ni zan kawo.
Allah.
Allah. Yawwa.
Ni dai wallahi tsoro nake ji. Ba na so ka tafi ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan.
Ai ba abin da zai faru, ki saki jikinki. Tun da na riga fa na nuna masa bindiga, na tabbata yana da tsoro, ba zai da gidan nan ba. Kin gane? Abin da za a ki rarrafe ƙofofi da ko'ina da windows. Yanzu in na fita zan rufe wancan babban gate. Kada ki buɗe wa kowa ƙofa. Idan ba wanda kika san da zuwansa ba fa. Yawwa.
Tsare.
Amin, amin.
A dawo lafiya.
Amin, sweetie. Na ba.
In Allah ya yarda.
Ko window kake buɗe.
To. Allah ya tsare.
Amin, amin. Kai! Me kake a cikin gidan naka?
Kai dai kai asarar rayuwarka. Kai dai kai asarar rayuwarka.
Da nai me?
Tunda kake kwana da matar aure.
To ai shirme kake yi. Ni na san Hafsa matata ce. Na san Hafsa matata ce, ba matar wani ba. Balle haka ce ina wani zama da ita na wani abun nan ko?
Tunda kake kwana da matar aure, domin kuwa ni matata ce.
Dakata bawan Allah. Ai duk wannan surutan su yake nuna cewa idan ba daga asibitin mahaukata ka fito ba, to kana da niyyar a kai ka. Idan ba rashin hankali ba, kai ka ma san doka ma da zaka shigo mutum cikin gida? To bari in gaya maka. Idan na sake ganin ka a nan layin ma ba ma cikin gidana ba, to wallahi tallahi kayan cikin ka sai sun zama abincin shirwa. Ka ji abin da gaya ma ko? Ni ba na so a raina ni. Ba zan ɗauki raini ba.
Saboda raini ba abin so ba ne. Ka gane? Abin da nake so in gane ma, ina jan kunnen ka ne fa. Ne nake ma na ƙarshe. Ranka zai mugun ɓaci wallahi tallahi. Wannan wani irin masifa ne haka? Fita malam. Fita da Allah. Ka fita mana.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Manya manya.
Ah, DCO, DCO.
Kwana biyu. Wallahi bismillah.
To, masha
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Ya iyali?
To alhamdulillah, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu.
Ni wallahi tun a wurin fati.
Gore kuwa.
Wurin taro.
Shi ne mai ka na rasa ba.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin.
Wata matsala ce tare da nake tafi da ita.
To.
Da matsala kuma a gidana. To, wani bawan Allah ne, ban san daga ina yake, ta ina ya faɗo, yana zuwa min da zantuttuka waɗanda hankali ma ba zai ɗauka ba. To amma kuma shi kamar ba taɓaɓɓe ba, amma kuma yana da alamu na taɓaɓɓe. Ya kai kawo, ya zo min ƙofar gida, i waye. Da na yi ƙoƙarin zan ɗau mataki, na yi magana, na razana shi, sai zamto cewa yana zagaye a eriyar gidana. To kuma wannan al'amari na security, na ga hankali na bai kwanta ba.
Kai ka gan shi da idonka?
Sau nawa? Yana ƙunshe da kaya a
To ai lalle wannan batu naka, wato biri yayi kama da mutum.
Eh.
Saboda satin nan da ya wuce muka raraki 'yan fashi wayanda ake kira kwanta-kwanta.
Yayi kyau.
Kuma alamunsu 'yan ƙauye ne.
To ai wannan ma ba ƙauyen ne, yana kuma tare da wani buhu a koda yaushe abu.
To ko ɗaya yana ɗaya daga cikinsu ne?
Ba mamaki.
Wannan report ɗin naka is very, very important.
Yawwa.
Eh, za mu duba abun, ka kwantar da hankalinka. Wannan saƙon naka yayi kyau. Yanzu yanzu kuwa, haba.
DCO, DCO.
Haba, Alhaji Auwalu.
DCO, DCO.
Ai kai namu ne, ko ba haka ba, ai dole mu yi aiki. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Ba damuwa insha Allah.
No problem.
Ba damuwa insha Allah.
Bara zan ƙarasa ofis.
To ba laifi.
Eh, sai mun yi waya.
To shikenan.
Na gode.
Corporal.
Waye? Waye, waye, waye?
Wani, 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 zo mu tafi. Wani, zo mu tafi. Wani, zo mu tafi.
Ina za mu tafi?
Zo mu tafi.
Ina za mu je?
Wani, wani, zo mu tafi. Wani, zo mu tafi. Wani,
Kai,
wani, Wani.
zo mana.
Yawwa.
Rike shi mana sosai.
Wani,
Allah, na gode maka, Allah ya taimake ni. Yallaɓai, na kawo ƙaran bayan Allah ne. Saboda ni hankali na ba a kwance yake ba, ba ni da wani uzuri. Ni kenan ba ni cikin gida, ba ni waje. Hankali na ba a kwance ba, yarinya an neme ta an rasa. To yanzu ni na kawo ƙaran cewa su fito min da ƴata ne, dan ba zan yadda ba ne kawai. Inda suka je suka kai ta cikin birni, su je su ɗauko min ƴata.
Ke Jummai, ban san ƙara jin irin wannan kalmar daga bakinki.
To, Malam Buba, wannan ai dalilin ɗinyan makaho ce. Ai birni tana da yawa, har sai a haifi mutum ma ya gama rayuwar shi bai san wani anguwan.
To yanzu ni ba wannan magana ta dame ni ba. Idan an je an sayar min da ƴar ne zan yi, in kuma mayu ne.
Alaikum salam. Yawwa, to gwanda da Allah ya saka. Dama matarka ce ta yi ƙaran amininka kan ɓatar 'yarku. Kuma da Allah ya sa ka zo ka warware wannan takaddama.
Ai na yi matuƙar farin cikin zuwan wannan magana a gabanka. Domin kuwa matata Jummai tana ɗaya daga cikin wadda nake zargi kan ɓatan 'yata.
Ni?
Ƙwarai da gaske, yallaɓai. Saboda haka nake so, yallaɓai, Ka sa baki tun wuri gaggauta fito min da 'yata.
Taɓi jan. Yanzu ni abin da nake so guda ɗaya ne. Birnin nan a je a kai ni, ni in je in nemo 'yata, dan ba zan yadda ba ne. Kawai.
Ai birni ba kamar ƙauye ba ne. Birni wani sai a haife shi a cikin birnin ma ya ta gararinsa bai san wata unguwar ba. Ballantana kuma wanda yake a ƙauye ce zai ɗau ƙafa ya tafi neman wani birni. Ya za a yi ma ya san ina yake?
Alhamdulillah. Ni dai yanzu abin da nake so da ku gaba ɗaya, don Allah don Annabi, ku yi haƙuri. A yi haƙuri har Abdullahi nan ya dawo.
Yawwa, ni ma abin da nake so kenan in ce a fawwala ma Allah komai haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin. Da duk abin da aka yi haƙuri za a ga ƙarshen shi. Duk abin da ya farko akwai ƙarshen shi.
Gaskiya ne wannan.
Sai kuma sa addu'a Allah zai kawo ƙarshen wannan.
Ita ce ma gaba. Gaskiya ne.
Dan haka a cire wani zargi da sauransu. Wannan shine bayanin da addu'a. Yawwa.
Amma yalla ɗan mutum, ɗan mutum a ce an neme shi kan daban tsara ta yalla bai.
Yadda dai aka ce a yi haƙuri.
Addu'a dai ita ce za ta yi.
Yanzu wannan kana ganin sa kana tunanin akwai hankali a gurin wannan? Yanzu wannan ranka ya daɗe ka ce yana da hankali, dube shi ka ce mutum ne mai hankali wannan?
To Allah ya bashi lafiya. Kai dan kwanta kwanta. Ka san wannan? Tambayar ka nake, ka san shi?
Ban san shi ba.
Baya cikin mutanen ku?
Ba a cikin mu yake ba.
Kai shi sai.
Tashi. Tashi.
To amma kai, na gaya maka ɗaya daga cikin ya nake gaya maka ɗaya daga cikin su. To amma kai a taimaka maka matar mutum baka da hankali ne? Matarsa ka ce a taimaka maka da a baka matar mutum ka tafi da ita?
Yallaɓai, matata ce na zo nema birni kuma na ganta a gidansa. Yallaɓai, a taimaka min yallaɓai, a bani matata in tafi da ita.
Wai kai wani irin mara hankali ne kai? Ba ka jin magana ne? Ya mata ta tsarka ce? Class ɗinka ce? Ina bai ka jin wannan zance ba.
Shi ne ai. To wai a taimaka ma kamar yaya? A taimaka ma a ɗau matar mutum a baka ka tafi da ita ƙauye? A duniya ina ka taɓa jin an yi haka?
Wallahi yallaɓai, matata ce. Matata ce, uwani sunanta, kuma na zo na same shi tare da ita. Da na ganta kuma na ce matata ce, ya ce ba zai ban matata ba. Yallaɓai, a taimaka min.
To ai yanzu wannan rantsuwa da kake yi, yaya za a yi a ɗau matar mutum ta aure ta sunna a ɗauka a baka? Sunan matar shi Hafsa. Ya sunan matarka?
Uwani.
To kaji.
Sunan matarka Uwani, sunan matarsa Hafsa. Me ya haɗa gamin Hafsa da Uwani? Tana birni, matarka tana ƙauye. In ba da neman rigima irin na mutumin ƙauye.
Ni abin da ya fi ɓata min ma rai yallaɓai ko yanzu da waɗannan jama'ar unguwa sun ji maganar nan ai da sai ja min rai.
Haka ne.
Saboda mutane ɗauka za su yi, a'a ya zama wasu mai wani ɗabi'u ina zuwa ina ɗaukar matan mutane ina kaiwa gidana.
Ƙwarai kuwa.
Ka zo ya gani ya gani.
Yallaɓai, ba zan ma ƙarya ba, wallahi matata ce yallaɓai.
Na ga ikon Allah. Kaga, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Nan ba wurin kuka ba ne. Shawarar da zan baka, ni zan taimaka ma saboda ka zama abin tausayi. Ka je ƙauye a yi ma ruƙiya, a yi ma addu'a don akwai matsala tattare da kai.
A sosai sosai.
Yawwa, saboda haka kana dai ci gaba da bayani da yake nan. Ni dai na gaya maka, ka yi maza maza ka koma garin ka je ka nemi matarka a can. A'a, ai wannan ba kuka za ka yi ba, shawara ce ake baka. Idan ruƙiya za ka je amma kaga sai ka je a maka. Ga 2,000 ka je ka hawo mota. Ka ga abin tausayi ne gashi.
Wannan ba za a bar shi shi kaɗai, gwara a tabbatar ya wuce a kai shi.
Wannan gaskiya ne, ya karɓi kuɗin da ya tukunna. Ka tafi gida ka je a yi mara ruƙiya ga abin nan. Corporal!
Sa.
A wannan ba Allah. Ka kai shi park. Motar ƙauyensu. Ka tabbatar ka sa shi hannu da hannu kai da direba. Allah ya yi. Allah ya baka lafiya.
Shi da lafiya.
Allah ya baka lafiya. Ba lafiya. Ka san rayuwa yadda take. Ka Kuma sanyi ya kuma shigowa.
Babu ma, babu. Kuma ba mamaki ma wani sabon salo ne mutane suka shigo da shi yanzu.
Ka san dabarun mutane baya ƙare. Criminal dabararsa.
Amma ya takura mana wallahi. Ya shiga.
Yanzu dai ka samu lafiya shi kenan dai zance ya ƙare. Ka rabu da shi.
Na gode police.
Ba ai wani ba komai, ba komai.
Na gode.
Ba komai, Allah ya kiyaye.
Amma ina ya zama abin da ya zama kuma
Haba. To wai kuma farki yake ne?
To ba mamaki. Ni da taimakon ma da zan mai da daga baya ca ne da zan shige da shi gidan mahaukata.
Da ka taimaka masa duba wani ƙwaƙwalwa.
To ban san kuma ya za a yi yan uwansa ya suka kare ba.
Ah, Abdullahi. Barka da zuwa. Ah, ina uwa din ka baro ta a baya ne? Ka baro ta waje ne?
Ban ga uwani ba.
La ilaha illallah.
Na gamu da 'yan fashi ne ma a hanya suka ƙwace min guzirina.
Eh?
Shi ne ce bari in dawo in nemi wani domin in koma.
Abdullahi, in ce da yan uwanta yan gidansu ba su ganka ba, baka dai haɗu da su a hanya ba.
To. Ho ho ho. Wannan ja'iba, wannan ja'iba. Abinda ake ciki yanzu, mahaifiyar uwanin ta hura wuta fiye da kima. Ta ce dole sai an fito mata da yarta ko ta halin kaka. Yanzu idan har aka san ba a ga uwanin nan ba, kin ga ai ba za ta bar maganar nan a nan ba.
Ina za ta bar magana, malam? Ina za ta bar magana?
Eh?
Malam, wannan masifa kawai abin da za mu yi addu'a. Duk inda uwa take Allah ya bayyana ta.
Amin.
Domin yanzu ba mu da wata dabara. Sai dai mu ban mu Allah ikon sa mai addu'a.
Kuma gashi na ganka duk asu kurkuce. Kai. Wannan al'amari, wannan al'amari Allah dai ya kyauta.
To ai yanzu abu ɗaya kuma za a yi. Yanzu kawai Allah ya kama asuba zakara na cara sai Allah ya bashi iko ya ƙara koma. Domin ba zama za a yi ba. Ina ya ga zama?
Tunda ba su ganka ba, komawa za ka yi. Kuma bakinka kanin kafarka, ka ja bakin ka shiru. Ka ji maganar nan da ko? Ka dai ji maganar nan da kyau ko?
Na ji babba.
Shiga ka samu abinci ka ci. Kai. Inda ranka ka sha kallo.
Dama yunwa nake ji.
Shiga ka ci abincin.
Abdullahi, anya kuwa kana tunanin yarinyar nan da ka gani wani ce? Domin kuwa fa wannan fa da na ganta ta yi fari, ta yi kyau, kuma 'yar birni ce.
Yakubu, uwani na gani a birni tare da wani. Har gidan da suka shiga na bi su na ga gidan. Don haka uwani na gani.
To wai shin ya za mu yi da wannan lamari? Amma ba akwai fotuna da muka ɗauka na biki ba ne? Me zai hana idan mu tafi da wannan fotunan birni mu je mu nuna musu cewa tabbas wannan ita ce uwa ne?
Kawu, ka kamin shawara. Duk wa'innan hotunan su ne za su zama shaida a gare ni, shaida cewa uwa ni matata ce. Kaga idan na nuna masa wannan hoton zai yadda. Duk kaga bayan da ban yi da shi ba.
To kana ji ko? Yanzu abin da nake so da kai, ka gane. Idan Allah ya kai mu gobe da safe sai mu shirya mu je birni, in ya so duk abin da za a yi sai. Ka gane ko?
Ina ga abin da za a yi kenan.
Mu je kawai.
Lafiya da yake damun ka ne? Ba ka da hankali?
To ka gani, wannan suwa suna maka shaida cewa wannan hoton da muka yi aure ni da uwani kenan. Wannan hotunan auren mu ne da uwani. Ba matarka bace, matata ce. Ka ɗauka ka gani, ka duba da kyau. Hotunan auren mu ne ni da uwani. Ba matarka bace. Shi sa na zo ma da wannan shaida. Don saboda su kasance shaida a gare ni.
Amma baka da hankali ba. Wallahi baka da hankali. In ban da mara hankali, ina Hafsa ta ina ƙauye? Eh? Ina ta Hafsa ta ka wannan ta kama kyan Hafsa. Da kima da daraja da komai da kamala. Duba fa dan Allah da Annabi. Me zai kai ta wannan abin nan haba? Saboda kai jahili ne, kwakwalwar jaki ne da kai. Eh? Ko Kana da ƙwaƙwalwar kifi. Ko ba haka ba? Kana abu kaman alade. Hafsa ƙauye irin wannan da Allah duba fa.
Shin to ni duba ma ni me zan wannan?
Duba fa Abin da nake so in nuna ma.
Gaskiya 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 wannan ka ma cuce ni. Wallahi ka cuce ni. Ka duba wanda yake haɗa ni da ita fi sabilillahi.
To.
A haife ni a birni in girma a birni, amma ka ɗauke ni ka kai ni ƙauye, ƙauye ma wai uwa ni ka ji fa. Gaskiya ban yafe ba, ka cuce ni wallahi.
Duba nan. Hoton matata ne wannan da biki Hafsa hotonta.
Wannan uwani ce.
La ita ce. Uwani ce. Uwani ce wannan.
Ba mu nan.
Uwani ce. Duk wanda ya ga wannan hoton ya san uwani ce.
Abin da zan gaya maka, wallahi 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 ka ji rantsuwar dan musulmi kenan, idan na sake ganin ka zo min da wani ɗan rashin hankalin, wallahi tallahi sai ne maganin ka. Wallahi wallahi ka taɓa zuwa kaso? Ka taɓa zuwa kaso? To akan dalilin wannan haukan da kake, wallahi zaka je kaso. Saboda haka ku ce ku bani kuɗi. Ku ce ku bani kuɗi mana. Wannan masifa har ina haka? Amma na san abin da zai.
Ni mamaki yake bani ma.
A'a, in shi kakinsa mahaukaci ne ko ƙauyenci, ni zan nuna mai hankali da bunyantaka.
Wannan ba ƙauyenci ba ne, hauka ne kawai.
A to zan nuna masa, ni na san menene akai.
Ya ɗauko hoton wata irin.
Furera!
Jummai, har yau dai sallaman nan ta ƙi yiwuwa?
Ba za ta yiwu ba, kuma ba za ta ƙara yiwuwa ba. Ai wannan zancen banza ne, zancen wofi. Ashe Abdullahi ya zo garin nan jiya da daddare, amma shine ba za ku gaya min ba, to an gaya min.
A'a, ba haka wannan zance yake ba. Kin ga Abdullahi bai zo nan ba. Ke da mutane suka tunzuro ki da kika hasala kika kamo hanya kika zo, haka zancen ki yake.
To bakin da baya ƙarya shi ya gaya.
To ai wannan karan ko ya miki ƙarya.
A yi man ƙarya.
Gaskiya bakin da ya miki ƙarya. Jummai ya miki ƙarya.
Jummai. Tabbas Abdullahi ya zo garin nan.
To kin ji.
Sai dai bai ga uwani ba. To amma yau da asubahin fari suka bazama shi da abokinsa Yakubu. Alaikum salam.
Yakubu.
Ina ka baro Abdullahi?
Na baro shi a can.
Uwanin kuma fa?
Shi da uwani.
To.
Tabbas mun ga uwani. Amma uwanin da muka gani 'yar birni ce, kuma tana da miji da iyayenta a birni.
Maganar banza, maganar wofi. Ai kama da wani ba ta wani.
Ya ƙulu ya laitani qadamtu li hayati.
Sadaqallahu alazim.
Mijina ne, mijina ne, mijina ne, mijina ne. Mijina ne na aure, ni matarsa ce ba ta kace ba. Ni da kai babu alaka, ban san ka ba, baka san ni ba.
Mata ta ce ta aure da igiyar aure na akanta, ba laifin tsaye ba na zaune, kin ka guje ni ban sake ki ba. Wai shin me ke faruwa ne mata ta ba ta kace ba? Hankalin ka bai jikinka, na ga alama ba kai ba ne ba.
Ni da kai babu alaka, kar ka haɗa ni da mai gidana. Wataƙil ko da alaka, sai dai idan kai da mai gidana. Ni roƙon da nake gare ka, ka daina tayar da hankali. Wataƙil ko kana da mata, ka je ka duba, ba ni bace ba.
Ke ka tsaya in baka labari wanda kun ka tarbewa ni da Ta an ɗaura aure, auren saurayi budurwa. Ba laifin tsaye ba na zaune, babu sani na ta yo gujewa. Gashi dan ganin idan ka take faɗa ba ta sanna ba. Dama dai ka daina wanga zance mai kama da batu na yara. Hakanan muna zaman lumana, ka zo za ka tayar da kura. Maimakon ma kai mini kara, sai ka zo za ka ɓata gyara. Tunda lamarin ya zo da ɓaci, to sai ka je, ban san ka ba.
Abin da nake ta kallo cikin shirin fim ya faru kaina. Abin nan tamkar mafarki ni na gani ganin idona. Ko kama na yi ma da matar ka shi yasa ka zo gurina. In kama dai iko na Allah, amma kwani ba matar ka ce ba.
Lala, ki daina wannan zancen, Allahu yana ganin ki. Kin jama na irin ta aure, kin bata aure sunnar ma'aiki. Na san komai da ran daɗewa zaki ki dawo ga mai gidanki. Zaki zo neman abuwa ta a lokacin ni ba zan iya ba. A'a, ni na ga alamu akwai taɓin hankali a kanka. Ba taɓin hankali ba, ya mata ta ta zama taka. Ni dai zan taya ka du'a idan ba ni so idan ka yayi da kuka. Ba dan ma ni ba ne ba da wani ne da ba za ka kai ba. Mata ta ce ta aure da igiyar aure na akanta. Ba laifin tsaye ba na zaune, kin ka guje ni ban sake ki ba.
Mijina ne na aure, ni matarsa ce ba ta kace ba. Ni da kai babu alaka, ban san ka ba, baka san ni ba.
Wai shin me ke faruwa ne? Matata ba ta kace ba. Hankalin ka bai jikinka, na ga alama ba kai bane ba.
Umma, in dai muna son lissafi ya dinga zama daidai, to dole mu daina ba Alhaji Garba kaya. Mu daina ba shi kaya saboda wasa yake mana da kuɗi.
To shin wannan da kake ci a daina ba, wa ya kawo shi ne ni kam? Wa ya ja duk wa'innan abubuwan da ke faruwa? Duk fa kai ka ja fa. Saboda kan an ci a daina ba shi, ai ba wani matsala bane, a daina mana, dole ne shi kadai ne? To idan ya canza hali sai a canza, ai ba dole bane shi kadai ne.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Hajiya. San da zuwa.
Yawa Hajiya.
Hawa.
Yanzu kuke tafe? Wallahi tallahi.
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni?
Hafsa. Ina gajiya.
Gajiya. Ya bar. Ina gajiya gida? Ya gida. Alhamdulillah. Masha Allah. Hajiya.
Na'am.
Ai wani gagarumin abu ne yake tafe da mu.
Kamar me ba?
Wallahi wani jahilin baƙauye ne ya dame mu. Wai Hafsa matarsa ce.
Shi hauka yake yi? Kawai da ganin mata mutane sai kawai ya ce matarsa? Ta ina ya biya santa da zai neme ya ce wai matarsa?
Ti zagaye gidan nan yake yadda kika san ɗan sanda. Yana duba al'amura. To.
Ikon Allah.
To a umma, in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu mana.
Kan Allah rufe mu mutane. Kai fa wani bugun Lahadi ne fa. Kai ma so kake ka zama kamar shi? Wani yanda bai da hankali haka kai ma.
To yana da nasaba da ita Hafsa.
Kai kana hauka. Nasaba da ita ta ina? Ta ina zai samu wani nasaba da ita? Yaya haka? Ka lalata shi ka bani guri. A'a, wani irin nasaba da haka? Bani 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 bani. Ina bani kuɗi na bani kuɗi na kasa bani bani bani. Fita tafi. Tafi tafi tafi.
Allah gaida gida.
To masha Allah.
Ji mun wani magana da ba daɗi, wani suna nasaba, wani nasaba me zai haɗa shi da ita?
Yaran ta kenan gaskiya.
Mata tana gidan mijinta.
To shine dai yanzu muka yi wata shawara ne na yanke, tunda ni ba zama nake ba, ina fita. Har na zo na tafi kuma na fita wani abu ya zo ya faru.
Yanke shawara in zan fita sai in kata na gidan ta yi ne. Idan na dawo da yamma sai in zo in ɗauke ta sai mu tafi.
Gaskiya wannan da ganin shi ma tunda ka san ɗan ƙauye ne. Kai ya zo ya mata rashin hankali. Ci gaba da ƙoƙari.
Zan ji sai zuwa na dawo ɗin.
To.
Insha Allah.
Sai ka dawo.
Yawwa.
A da lafiya.
Yawwa. Ja. Ga wasu.
Ah, ban gan su ba ai wai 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 wai. Na gode. Ai na ina da kansu. Kai, kin san ba na wasa da kuɗi. Ke me yasa baki raɗa mai abu ba da yake damun?
Zan raɗa mai, namiji ne fa, ni mace ce.
Ke?
To, sai dai mu ta addu'a.
Gaskiya sai dai mu ta addu'a wannan al'amari haka.
Dan ma ba a gidan kike ba. Da kin ga
Ke ma maimakon ki ɗauki abu ki raɗa mai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ayi Awal.
Ishu.
Barka zuwa.
Ya gida?
Lafiya Wallahi fita zan yi, sauri nake zan je headquarter.
Ba dai fita zaka ba. Mutumin nan ya takura mu.
Wa fa?
Wannan ba ƙauyen nan. Nan ya zo gidana yana zuwa har da zuwa da hotuna ya baje mun na matarsa, amma kuma suna kama da Hafsa.
Kai haba. Wallahi wannan magana
biki ne. Na ce to wannan abin nasa fa ni fa ba zan ɗauka ba. Wannan rashin hankalin fa ya fara shige misali fa.
To, ko yana da alaƙa da ita ne somewhere?
Da wa?
To, kace ya zo da hotuna kuma suna kama.
Haba dai sai kai ma ya za ka ɗauki wannan shiri ta wannan mutumin. Ni dai mu je dan Allah mai magana.
A ƙara da kiyayewa da Allah.
To,
a ƙara tsare ta fa, a ƙara abun nan fa. Ka san fa mutane.
Ba abin da bai sani ba, abin da ni abin fa ya daure min kai fa. Wallahi abin fa ya daure min kai, na rasa.
Abun a ɗau mataki ne mai girma a kai.
Hafsa.
Na'am.
Na abin da nake so gaya miki shi ne tsakanina da ke haka ba ƙarya ko akwai abin da yake nawa a nan gidan da baki san shi ba? Good. Saboda haka ina son ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah akan wannan mutumi da yake yawan damunki. Me tsakaninki da shi?
Tunda dai kin ce tsakani da Allah ba, zan gaya miki. Mijina ne. Ƙwarai kuwa shi ne mijina na farko da na fara aura.
Me haka? Irin abu ne Allah dan Annabi. Ka sa ni.
Ke ma banda abinki ba kamar ke a ce kina tafiya kina ciye a hanya. Mata ba.
To ina ruwanka cewa wai ina tafiya akan hanya ina ciye, ina ruwanka da ni? Ka gani bana son irin wannan ka fita cikin harkata ba. Bana so.
Da ruwa na mana. Ke ce zaki
Kyauta. Iyaye in zama. Iyaye in zama wallahi. Kyauta. Ƙara min irin haka ni na ja maku. Ina ji ko bana son irin wannan abu. Ƙara min.
Kai mu rana a
To, haba uwani. Ai kawai ni ina ganin kawai ki haƙura a yi wannan auren. Saboda duk wani abubuwa na shirye-shirye.
Ka ce duk san ma kan da kai da shi. Ka dube ni ka ce wani abubuwan bikin nan da na san haka za ka gaya mun ko wallahi ba zan kira kai ma nan wurin. Ba zan kira ka ba kai da Allah gafara ba.
Kawai ki haƙura a yi bikin.
Sannu da
Wani?
Aiki kake ta yi ne?
Ba sai kin taya ni ba.
Na ce ka ga dai ni ƙanwar ka ce ko?
Haka yake uwani.
Za ka iya. Ka ga dai Abdullahi, ana yin aure ne don mutum ya samu zaman lafiya shi da wanda suke tare ko?
Haka yake.
Allah dan Annabi taimaka mu auren da ni da kai a fasa, saboda kaga idan mun yi auren na Abdullahi wallahi ba za mu samu zaman lafiya, ka sa a tarwatsa shi.
Kai, ba na ganin haka zai yi. Ina ga da za ki yi haƙuri uwani. Da zai fi. Saboda ni da Umma mun je kasuwa mun yi sayayyan kayan auren nan, yanzu kuma ki zo ki da ki ce a
Kai da Allah na ji, ya isa da Allah, da Allah ya isa, da Allah na ji.
Ki yi haƙuri uwani. Ga uwani.
Mu dai ba wani abu da za mu iya cewa. Allah ya yi wannan aure an yi shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Abin da zan iya ce maka shine abin nan dai da aka saba faɗa kullum tun da tun da dai shine yanzu ma za a sake nanata maka. Tun ba yau ba ake gaya maka wannan abu, kuma yau gashi Allah ya dai ka zo ka kuma san wannan abu, ko ba haka ba ne aboki?
Gaskiya ne wallahi.
Wato ba wani abu ba ne Malam Abdullahi, haƙurin nan dai da aka saba shine za a yi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda ka san shi aure ba abu ba ne abun wasa. Aka ce zama na aure to an ce zo mu zauna zo mu saba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ni abin da nake so da kai shine da Allah da Annabi ka kula da haƙƙi na aure. Ka gane ko? Haka kuma ke ma amarya, ina so da Allah ki yi haƙuri ki jure da zaman aure. Wannan bawan Allah dai Allah ne ya haɗa ki da shi. Saboda haka duk wani abu na haƙƙi na aure ki kula da shi. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Ina ganin iyaka abin da zan iya ce miki.
Gaskiya ne aboki.
Ko ba haka ba ne?
Ka gama komai.
Shehu Malam Yakubu, mun gode. Allah ya saka.
Amin.
To, ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce ango abu a hankali. Saboda da an ce ango ba ka bari dan Allah, dan Allah kai mata a hankali. Dole dai ka dinga yi kana mata a hankali.
Haka ne.
Kuma abin da zan ce, Allah Ubangiji ya kawo ƙazantan ɗaki kawai, addu'an da muke yi kenan.
Ƙwarai kuwa, amin.
Yawwa.
Na gode.
Iya abin da za mu iya cewa kenan. Saboda haka bari mu bar ku lafiya.
To ba aboki.
Ka ba a hankali fa.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Kakka je ka wuce gona da iri.
To, aha ba da.
Oh, ko kiyawa babu shi kenan ko?
To yaushe zai raga mu kuma ba ta ya riga ya samu abin da yake so.
Ba damuwa.
Na gode ba.
Yawa.
Amarya kenan, amarya ta ango. Yau gani ga amarya na, buri na ya cika. Amarya uwani. Me haka?
Da Allah dakata Abdullahi, da Allah dakata. Maganar da nake gaya maka ba zan taɓa daina gaya maka shi ba. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka Abdullahi. Wai ka taɓa ganin inda aka yi aure haka? Ka taɓa gani, ka taɓa ji daga haɗuwa da kai a bakin hanya? Ba mu taɓa zama mun yi magana da kai ba, ba mu taɓa magana aure da kai ba. Kawai sai in waye gari a ce mun kai zan aura. Wallahi ba zan taɓa son ka ba.
Awa uwani, bai kamata ki rinka tuna abin da ya wuce can baya ba. Ai yanzu da ni da ke duk mun zama ɗaya. Wannan abu ne wanda ya riga wuce can baya. Me na tuna shi? Ai ki kwantar da hankalinki, abin da nake so. Kin gane? Ki kwantar da hankalinki shine za mu samu nutsuwa ni da ke mu cimma burinmu, abin da muka dosa. Kuma kin ga wannan aure sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kamata idan aka ce an yi shi to duk wani abin da yake can baya a rinka mantawa, mu sake sabuwar rayuwa. Wani, kin gane wani? Ina zaki je? Ina zaki je wani?
Kar ka zo kusa da ni. Kar sake ka matso inda nake. Kana ji na gaya maka? Kar ka fara ka matso inda nake.
Wani.
Matsa.
Wani.
Ba ka san ina nake gaya maka ne.
Zafi. A gogo, kimi a hankali, kimi a hankali gogo. Da zafi ciwon nan fa.
Wannan bai da zafi Abdullahi, ka cika raki. Ruwan da bai da wani zafi.
Gogo, ba wai ruwan ba ne ke zafi, ciwon ne da zafi wallahi gogo.
To ai haƙuri za ka yi. Yi haƙuri ba.
Kimi a hankali gogo, kimi a hankali. Ai za kin san Ciwon akwai zafi ne.
Sannu.
Ka amma yarinyar nan bata kyauta ba. Ko kaɗan yarinyar nan bata.
To ai dama kowa sai rariya ya san za ta yi zuba.
Ke Furera, kar ki ga mun magana ba da ke ba kike zaune a gidan nan. Zaki ce mun wai ko an sai rariya za ta zubda rariyo.
Gogo, ki bari haka, ki bar shi haka ya isa.
Duka biyu.
Ke buran gaya miki, tashi ma zaki yanzu ki tafi gidansu wani ki ji halin da ake ciki. Zama zaki kira ki abin nan.
To bari in gama gasa ɗana ciwon sana.
Bari in gaya miki, ki je ki dawo ki zo ki same ni a gidan.
Haka ya isa.
Babu inda zan je, zan jira ki sai kin dawo kin gaya mun me ake ciki. Ba wai ka dinga tada hankalinka kana cewa kaza kana cewa. Ki tashi ki ki tafi yanzu ki harama. Kuma abin da nake so, ko menene ya faru haƙuri ake yi. Ba wai ka dinga sa wani abu a cikin zuciyarka kana tunanin an yi kaza an yi kaza. Zan jira ki a gida, ba zan fita ko ina ba sai kin dawo zan fita. Bari in zaga.
Furera. Anya kun aika duka maƙota yarinyar nan ba ta?
Wallahi ba inda ba mu ciki ta ba, duk nan kusa kusa, amma wallahi ba a ganta ba. To ga irin ta.
Abin da nake gaya maka yanzu gashi ka ƙiƙiza 'yata ta shiga gari. Hankalinka ya kwanta.
Jimai, ke kullun zancen ki kenan? Ke kullun zancen ki kenan? Ni ke gaya haka? Ai tabbas na riga na san dama tunda kika nuna baki a san wannan abin tun farko, to akwai wani abu da zaki kutun kula zaki yanke a ƙarshe.
Ni to bari in gaya maka. Duk abin da ku kukkulla kun haɗa baki, wato kun je kun sayar min da 'ya ko? Ka ɗauki 'yar ka je ka sayar da ita, to ba zai yiwu ba wallahi.
Mun haɗa baki mun je mun sayar miki da 'ya?
Ƙwarai kuwa.
Ni ke gaya haka?
Ƙwarai.
Kina da hankali kuwa? Kuma kina da hankali kuwa? Yadda na haifa ta ciki na zan ɗauke ta in je in sayar? Jini na?
To ai gashi yanzu an fara daga kanka. An fara daga kanka sai da 'yar ba? To bari in gaya maka. Wallahi duk yadda za ku yi, duk yadda za ka yi, ku fito min da 'yata.
Jummai, Allah ya huci zuciyanki.
Rufe min baki.
Allah ya baki haƙuri.
Rufe min baki. Wallahi. Wallahi kama sa'an kana mijina ne.
Na fuskanci baki da kunya ba. Ni ke gaya haka?
Wallahi akan 'yata.
To wallahi abin da zan gaya miki, ku san yadda za ku ku fito min da 'yata. In ba haka ba za ku ga irin matakin da zan yanke a kanku. Wallahi gaya muku nake, ba ku san da ba ne gaba ki ɗan ku. Ina gaya muku yadda za ku ku fito min da 'yata. Mutanen banza, mutanen ku.
Ya? Hey. Ai, lallai. To ni bari in gaya maka. Duk wani kulle-kullen da kuka yi, ni wallahi warki ce dare da kowa. Idan ba ku fito min da ƴata ba, wallahi cin mutunci sai na muku shi. Na gaya muku. Kuma ƴata sai an fito min da ita, in ba haka ba, to rashin mutunci mun zuba da ni da ku kenan da wulakanci.
Allah dai huci zuciyarki. Allah ya baki haƙuri.
Ai baki. Ba ni magana da zaki mun. Na gaya muku. Ku fito min da ƴata ne ko kuma wulakanci, wallahi mun sa kafa da ni da ku. Ku ba mun sa kafan wulakanci da ku.
Ba ku fito haƙuri mana.
Rufe mun baki. Ki kama gabanki kafin in miki wulakanci yanzu nan. Kama gabanki. Bar harara ta.
Allah ya baki haƙuri.
Fita. Allah ya bani haƙuri. To amin. Dama ke zaki bani? Cin mutunci da za ku gan shi wallahi idan ba ku fito min da ƴata ba. Kai wanda ya ci arzikin mijina ne shi wallahi talada sai ya ga wulakanci. Kai eh yattawa.
Allah ya ko ina matuƙar son uwa ne. Amma yanzu haka iyayenta suna can suna kaiwa ruwa rana, suna zargin junansu su yesu. Wannan ya ce wannan ne batar da ita, wannan ya ce wannan ne batar da ita.
Turka shi. Ai kaga inda babban matsalar take. Yanzu ba ga yarinyar nan ba, ai abin da ya zama akwai rikici. Allah ya bayyana ta.
Amin Yakubu. Allah sa ta faɗa hannu na gari.
Amma aure ne da shi ba dan ina so ba, aure aka yi min da shi na dole. Wanda ranar daren farkon Ni da kaina an nemi faɗa da shi, amma sai ya ƙi yadda. Na ɗauko kujerun da ke gefe na na buga mai, na tsallake ni gudu. To shine muka haɗu da ke.
To, tun da ke riga kin gaya wa mijinki cewa ba ki san shi ba, ina son ki tsaya tsayin daka. Ko me za a yi a matsayin ba ki san shi ba. Kada ki taɓa yadda ki nuna muku ko me za a yi miki. Kar ki yadda ki nuna cewa kin san shi. Wannan shi ne zai baki kariya daga gurin mijinki da kika aura yanzu. Kin gane? Kada ki yadda ko me za a yi. Kar ki yadda. Kin ji ko? Kin ga ki je ki wanka, ki shirya, kin ga mijinki ya kusa zuwa ya ɗauke ki.
To.
Kada ki nuna mishi komai ba.
Na gode Hajiya.
Motsi na ne?
Ni fa na ji motsi.
A'a ba ga ko kai ma ina jin ma muzuran nan ne ai.
Wai suke.
Suke wasan Allah. Ƙara tunanin ciki na ya fara.
Wallahi na ɗauka shi ne. Ashe katon mazuru ne.
To yanzu tsoro kika sa a ranki.
Ka san Allah? Na ɗauka shi ne. Ashe katon mazuru ne.
Bismillah.
Ka ga fa ka yi dabara da ka siyo abincin nan naka. Dan da manta nake ta me zan dafa maka, ni ka san na ci abinci gidan Hajiya ko?
To amma kin san duk da haka dai kin san ba zan iya kwanta ban sha ti ba. Sai kin dafa min ti.
Ni dai da kai da wannan shantin naka sai ka je ka haɗa dangi da Larabawa?
To wai sani? Ina dai ni ba Fulatani ne, ai ba mamaki mun haɗa jini da su.
Bara in je in cire gida sai in haɗa maka ta ko? In kawo maka ko?
Ajin green tea ma nake so ma.
Kashe ku zan yi gaba ɗaya.
Ya haƙuri dan Allah, ka tsaya mu sulhunta cikin maslaha. Me kai ga wannan ɗaukin aiki haka?
Ba wani abu, saboda ka raba ni da wanda nake so. Ka raba ni da wanda raina ke muradi, don haka yau ba zan yi haƙura ba. Yau sai na ga bayan ta kawai, ko kuma in kashe ka ko in kashe ta kawai.
Kai! Ki bari.
Kar ku mai da ni mahaukaci mana. Amma uwani kin azabtar da zuciyata. Hakika jin daɗin da kike tunani kin yi na tsawon wannan lokaci. Yanzu lokaci yayi da zan ɗau fansa kuma zan rama yanzu a nan gurin. Da ke da mijin naki yau za ku ɗanɗana irin abun da zuciya za ta ɗanɗana a baya. Kai ne sanadiyar baƙin ciki na. A yanzu zan kashe ka, uwanta daina ganin ka har abada. Dama matata ce. Yanzu lokaci yayi da zan kawar da baƙin cikin da ke zuciyata.
Dan Allah, dan Allah muka yi haƙuri, dan Allah, dan Allah muka yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Dan Allah.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Don daman da ya samu kenan ki tozarta ni. Garan kashe ki da ni da shi gaba ɗaya don rasa.
Gaba ɗaya?
To in dai magana kashe ne, ba zan iya zama kashe matata a gabana ba, gwara ka fara kashe ni.
Ni gunda a fara kashe ni. Ni gunda ya fara kashe ni.
A'a, ki bari Ki bari wani, ba zan iya jurewa an kashe ki ba, gwara ni a fara kashe ni.
Kar ku mai da ni mahaukaci mana.
Abdullahi, dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ban san kana so na ba.
Wani, wani, yanzu daman Abdullahi mijinki ne? Kai cu. Ba kin cuce ni kuwa, kin cuci rayuwata, kin bari na yi aure ki, kina wani halin kina da aure a kanki. Tir da wannan rayuwa, ban ga amfanin rayuwata. Abdullahi, aikata abin da kake so.
Mijina ne, mijina ne, mijina ne. Mijina ne na aure, ni matarsa ce ba ta kace ba. Ni da kai babu alaka, ban san ka ba, baka san ni ba.
Mata ta ce ta aure da igiyar aure na akanta, ba laifin tsaye ba na zaune, kin ka guje ni ban sake ki ba. Wai shin me ke faruwa ne? Mata ta ba ta kace ba hankalin.